Wannan shine adalci. Kuma in ka ɗauka mu ma a cikin musulman ai haka ne, akwai na ƙwarai, akwai na me, akwai na banza. Wannan ladabin da yake ƙara karantar da mu kuma shine mu koyi adalcin magana. Yau za ka wayi gari tsakanin mutane biyu, addini ɗaya, ƙabila ɗaya, waje ɗaya, amma ba su iya juna adalcin magana. Wani sai ya manta da duk alkhairin ɗan uwansa, ba abin da zai faɗa in ya koma gefe sai sharri, sai ɓatanci, sai abin da yake na muzantawa, duk alkhairin sai ya manta. Wannan ba addini ba ne, musamman zukatan da hassada ta yi katutu a ciki, to ba a tuna ma alkhairin juna. To a musulunci in za ka yi magana akan ɗan adam ne, musulmi ne ba musulmi ba ne, Yahudu ne, Nasara ne, ƙabilan kuɗe ne ba ƙabilan ku ba ne, garin kuɗe ne ba garin kuɗe ba ne, yana son ka baya son ka, dole ka masa adalci. Kuma in gaskiya ya faɗa, dole ka amince da gaskiyar. Wani lokaci mukan shiga jarrabawan mutum ya ƙi karɓan gaskiya don gaskiyar ba ita yake ƙi ba, wanda ya faɗe ta ne ba a yadda da shi ba. Wannan matsala ce. Mu a musulunci duk wanda ya faɗi gaskiya ana gaskata shi. Shaidan ya yi gaskiya an gaskata shi. Kuma wannan fa adalcin magana, ka faɗi gaskiya, ka tuna alherin mutum ka faɗa, inda bukatan kuskure ka faɗa, a inda ya dace ka faɗa, wannan fa iya daga cikin cikan imani a musulunci. In ba ka da wannan imanin ka bai cika ba. Ka zagi ne dan kabilan ku ba ɗaya ba, ko garin ku ba ɗaya ba, ko addinin ku ba ɗaya ba, ko dan jam'iyyar ku ba ɗaya ba. Ka yabi wane ko dan garin ku ɗaya ko kabilan ku ɗaya ko kuma wani abu na maslahar duniya ta hada ku. Wannan ba addini ba ne. Addini mu faɗi alkhairin duk wanda za mu yi magana, ko da muna da saɓani da shi. Shi yasa manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare yake cewa thalathun man jama'ahunna faqad istakmala al-iman: al-insafu min nafsik, wa badlu salam lil alam, wal infaq min al iqtar. Wannan hadisi iya cikin al-iman na Ibnu Abi Shayba, namba na 131. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce ababe guda uku duk wanda ya mallake su imaninsa ya cika cika na haƙiƙa. Na farko, ka zama mai adalcin magana. Kada ka yadda hassada ko ƙiyayya ko saɓanin ra'ayi ko addini ya sa ka yi ta zagin wani kan abin da ka san ba haka ba ne, ko ka ƙi shi don wani saɓani ko don ƙiyayya ko hassada ko don wata ni'ima da Allah ya masa kai bai maka ba. Shine al-insafu min nafsik. Na biyu, wa badl salam lil alam, watsa sallama, tabbatar da zaman lafiya a duniya gaba ɗaya. Na uku, ciyarwa a halin kunci. Ba ka da shi, buhun shinkafanka ɗaya kwano 10 ne a ciki, sai kai sadakan kwano 3 ka riƙe kwano 7. Shine ƙoƙarin marashi. Annabi ya ce mai wannan siffofi uku imaninsa ya cika. Kuma ita ce maganar Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, yana cewa la yajuzu lana idza qala yahudiyyun aw nasraniyyun qawlan aw naruddahu an nakrahu aw naruddahu kullahu, bal naruddu ma kana fihi min al-batil duna ma fihi min al-haqq. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa a cikin littafinsa na Minhajus Sunna Annabawiyya a volume na 2, namba na 342, ya ce baya halatta gare mu idan ba Yahude ko ba Nasare, ya ce kuma balle kuma ɗan uwanka ma musulmi, idan ba Yahude ko ba Nasare ya faɗi wata magana, mu me da magana dukkaninta saboda me? Saboda shi ba Yahude ne ko ba Nasare? A'a, ya ce sai mu mai da abin da ke ciki na barna, abin da yake na gaskiya sai mu ɗauka. To kaga kenan a musulunci duk wanda ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya, duk girman saɓaninka da shi kar ka yadda wanne ya taɓa addininka. Shine irin adalcin da addini ya koya mana a nan wurin. Kuma wannan yanzu ya yi ƙaranci, musamman a Najeriya ya yi ƙaranci. Mutum yana karantar da addini wani shekaransa 50 yana yi, rana ɗaya sai tuntuɓe sai ka wuto ka sashi a gaba ka tsine mar, ka la'ance shi, ka bidi'antar da shi, ka jahiltar da shi, ƙaddara abin da ya kuskure ne, wannan kuskuren sai har duk alkhairinsa a manta. Ya ci mace maybe ya ciyar a addini, ya karantar da wasu da sun haddace Qur'ani, wasu sun haddace Bukhari a gabansa, wasu sun yi Muslim, wasu sun karanta Muwadda, wani yayi Ahalari, wani Ishmawi, wani Izziya, wani Risala, wani Askari, wani Muktasar. Kawai kuskure dai sai sa duk kaman tarko ake aji yayi tuntube dan a ci mutuncinsa. Ba haka addini yake ba. Ko da za ka yi magana akan kuskuren, tuna alkhairan.
Yana da janibi na alheri na kaza da kaza da kaza da kaza. Sai kuma ka tuna ɓangare kaza kuma ban fahimci haka yadda ya fahimta ba, ni fahimta na shine kaza. Duk ɗan adam kar ka manta duk alkhairansa, kawai inda kake duba inda ya kuskure, watakila ma ba kuskuren yayi ba, bincikenka ne yayi karanci, kai baka gane ba. Addini bai karantar da mu irin wannan ba. Don Allah mu dage mu gyara halayenmu, masu jin karatu, masu karantar da addini, kowa mu gyara. Yin insafi, adalcin magana wajibi ne a kanmu.